To ka kalli wannan, ka kalli girman Allah, ka hito ka maimaita mana takara shekara ta 2027, mu kuma a shirye muke.
Ƙungiyoyin siyasa a shiyar Daura jihar Katsina ƙarƙashin Daura Zone Gwagware Contact and Mobilization G4G sun nemi gwamna Raɗɗa ya sake tsayawa takarar gwamna a shekarar 2027.
Mu ne daga Daura Zone wanda muka je Raɗɗa muka yi kira ga mai girma gwamna ya hito takara shekara ta 2027. Mu muka fara zuwa, mu muka fara kiran shi, bacin mun je mun kira shi, Katsina suka ce wannan sun mana wajen miza su ban mu baya, su ma suka ruga suka kira shi. Bacin sun je yan Funtuwa sun cika ce kaga arewa ta wannan ma, su ma yan Funtuwa suka rugo Raɗɗa suka kira shi. Daga ƙarshe Malam Dikko Umar Raɗɗa, ba zan mance ba, wanda ya jawabin riya taron shine Yunusa Dankama, Alhaji Yunusa Dankama, ya ce yana haɗa shi da girman Allah ya kalli kiran da waɗannan mutanen ke. Ya kuma amsa a Profesa Badamasi ya zo, tunda profesa ne, ya ba ta iya take "Yes, yes, yes", wanda wannan kalmar ta "yes, yes" ta faranta mana rai, muka yi taɓi, muka san kenan mai girma gwamna ya amsa kiranmu. Kuma da ya zo ya ce to shi ma yes, yes, yes.
A wani babban taron siyasa da aka gudanar a shiyar ta Daura, ƙungiyoyin magoya bayan jam'iyyar APC tare da jagororin 'yan siyasa daga ƙananan hukumomi daban-daban na yankin sun bayyana goyon bayansu ga gwamna Dikko Umar Raɗɗa tare da roƙonsa da ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen 2027.
Al'ada ta ɗan adam, tunda mun sani Hausa na cewa ɗan adam butuli ne, kuma Allah subhanahu wataala ma haka ya ce innal insana kana jazua idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a, ya ce mi illal musallin. To wannan ya nuna shi Malam Dikko Raɗɗa musallin ne, yana cikin waɗanda Alƙur'ani ya keɓe ya ce illal musallin, cewa shi ɗan adam mai butulci ne, mai bakin kaza ne. Idan aka mai alkhairi zai yi sharri, idan aka mai sharri zai idan aka mai sharri zai kuma yi sakayya ta an mai sharri, ma'ana zai rama. Sai ya ce sai dai masu sallah. To Malam Dikko Umar Raɗɗa wannan ya nuna mana yana cikin wanda Allah ya keɓe na masu sallah. Al'ada ta ɗan adam, idan ya tsaya takara ka zaɓai, sai mu koma muna cewa mun tura mota ta bamu da hayaki. Amma Malam Dikko Umar Raɗɗa ya tabbatar mana yana cikin wannan musallin ɗin wanda shine bai ban mutanen da suka bi shi tun daga
Taron wanda aka gudanar a garin Daura ya samu halartar manyan jigajigan siyasa, shugabannin ƙungiyoyi, matasa da mata daga sassa daban-daban na yankin, inda aka yi jawabai masu ƙarfafa gwiwa da nuni da ayyukan raya ƙasa da gwamnatin Dikko Raɗɗa ke aiwatarwa a faɗin jihar.
Ko makaho wanda bai ya gani, to ya san abin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi a cikin shekara 2n wannan. Ko kurma wanda bai ji, to ya san abin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi a cikin shekara 2. Balle mu da muke da lafiya, muke cikin al'umma, muke tafiya cikinsu. Duk 'yan ƙungiyar wannan na Gwagware Contact and Mobilization, hankalinsu a kwance yake yanzu. Duk karkarar da ka sani za su iya shiga, za kuma su iya faɗin magana, za su iya faɗin abin da mai girma gwamnan jihar Katsina. Babu abin da ya fi wannan daɗi. Yau ka fito ɗan takara ya samu nasara, ya samu tsawon shekara 2, ka tafi cikin ƙauyen ka, karkarar ka, ka zagaya, ka yi duk abin da ka ga dama, kuma ka faɗi abin da ɗan takarar ka yi. Babu abin da ya fi wannan daɗi a duniya.
Shugabannin ƙungiyoyin sun yaba da ƙoƙarin gwamna Raɗɗa wajen yaƙi da matsalar tsaro, bunƙasa ilimi da tallafawa matasa da marasa galihu. Sun ce irin wannan jajircewar tasa da gaskiyarsa ya cancanci ya ci gaba da shugabancin jihar har bayan wa'adin farko.
Yarda ɗan amana ɗan amana ne, ya riƙe amanan mu. Muna godiya da ya mutunta mu mata. Ban taɓa ganin gwamnati ba da ta mutunta mata sai jihar Katsina. Ina gwanin wani ganawa. Mata, gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara. Mu duk inda za a tafi tafiyar duk ɗan amana, daga nan duk inda za a tafi a ƙasa ne, a shirye muke. Mu sojoji ne na gidan shi. Babu wanda yake a gabanmu sai duk ɗan amana, dogo mai dogon zamani. Kuma na godiya da karamcin da ya wa mata. Babu matar da bata amfana ba da duk ɗan amana.
A yayin taron an raba tallafin kuɗi da kayan amfani ga ƙungiyoyin matasa da na mata domin ƙara musu ƙarfin gwiwar ci gaba da goyon bayan gwamnatin APC a jihar Katsina. Wakilan ƙungiyoyin sun miƙa wata takarda ta musamman zuwa ga gwamna Dikko Radda, suna roƙonsa da ya saurari kiran al'umma na sake tsayawa takarar gwamnan a zaɓen 2027. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.